Ina da faɗa sosai. Ni in an mun bana shiru, bana ƙyalewa. Baki nan na rarararara, kana mun zan mayar maka. Barka ku da warhaka, sunana Aisha Abdullahi Abubakar, ma'aikaciyar gidan rediyo Alansar da ke nan birnin Maiduguri. Ni ina ɓangaren sashen labarai, wato news kenan, da kuma shirye-shirye, programs. A ɓangaren labarai ni nake karanto muku labarai, wato cikakkun labarai da taƙaitattu a harshen Turanci. English newscaster ce kenan ni. Ina karantawa ranar Litinin da Talata ƙarfe 3, daga ƙarfe 10 na safe, 11 na safe, sannan kuma in karanto muku na ƙarfe 3 na yamma, Litinin da Talata. Ɓangaren shirye-shirye, programs, ina gabatar da shirin yara-yara da ke zuwa muku ranar Asabar ƙarfe 10:30 zuwa ƙarfe 11. Eh to, a ɓangaren labarai akwai ƙalubale da yawa wanda muke fuskanta a matsayinmu na masu neman labarai. A matsayina na mace kuma da ke nan birnin Maiduguri, kana irin wannan aikin, dole dai ba za a rasa challenges da muke fuskanta yau da kullum ba. Muna fita mu nemo labari, ba wai kawai muna zaune labari zai zo mana ba. Dole sai mun fita mun kawo labarin da ya shafi al'ummarmu, abin da ya danganci humanitarian, that's aikin jin ƙai kenan, wanda ya kamata mutanenmu na Maiduguri su sani da ma wanda basa cikin Maiduguri. Ina fita, in ka fita wani lokacin kafin ka samu abin da kake so sai ka ɗan sha wahala, musamman ma wurin ɗaukan murya. Kana so ka ɗan yi interview sai ka yi roƙo Allah da Annabi, ka ce a'a, don Allah a ban murya, ina so in ji daga bakinku. Kowa yana tsoron yin magana saboda wannan tunanin cewa ai in ka yi magana za a je a fassara maka da wani abu, bayan kuma mu aikinmu ba haka yake ba. A ɓangaren labarai duk abin da muka kawo ko kuma muka sa mutane suka ji, abin da ya faru ne. Kuma dole in muka ji daga gefe ɗaya sai mun je wani gefe mun ji don muyi balancing ɗin story ɗinmu, ya zama cewa ba a cuci ɗaya ba kuma ba a so ɗaya ba. Abin da nake so kuma a aikina shine, musamman a nan gidan rediyo Alansar, wannan haɗakan da muke da shi, cooperation da muke da shi tsakanina da colleagues ina ma'aikata. Muna samun akwai haɗin kai sosai a tsakaninmu. Idan abu ya faru da kai ana haba-haba da kai, ana ƙoƙarin a tausaya maka zan ce, ko kuma irin a ji menene ya same ka, kuma ana so a kula da kai a lokacin da ya kamata. Duk abin da ya shafi aiki da wanda ma bai shafi aiki ba, in abunka ya tashi mutane suna kusa da kai, suna so su ji menene matsalanka. Akwai wannan togetherness ɗin, wannan cooperation ɗin tsakanin colleagues ɗina a nan Alansar. A cikin wannan togetherness ɗin ne ma nake ga akwai da yawa za su ji wataran in ana program za a je ana kama suna Maman Beji. To ni ce Maman Beji, amma ni ba ni da yaro ko yarinya mai suna Beji. Kawai zamana da mutanen ofis ɗin nan ne suka sa mun wannan sunan. Ban san me yasa aka sa sunan ba, amma sai suke ga kamar ai Bejin nan kawai dai sun sa Beji, kawai sunan ya musu daɗi. Kuma saboda ana cikin raha da kuma dariya da sauransu, kuma har ya kasance ina amsa sunan. Wani in ya shigo yau in ya ji ana Maman Beji, gobe in ya sake zuwa shi ma zai ce Maman Beji. Tunanin shi ai ina da yaro Beji, ni bani da yaro Beji. Abu guda ɗaya wanda ba a sani game da ni ba, ko kuma in ce wanda suke tare da ni sun san ina da wannan abun, shine ina da faɗa sosai. Ni in an mun bana shiru, bana ƙyalewa. Baki nan na rarararara, kana mun zan mayar maka. Wanda abin da ya sa ma zan ce na zama ma'aikatan ko kuma 'yan uwan abokan aikina ya zama suna haba-haba da ni kenan, saboda an san ai matan nan in an yi mata abu ba ta shiru. Me Aisha za ta faɗa, me Aisha za ta faɗa? Kuma ba sai an ce in faɗa ba, in dai bai mun ba ko ya mun, ni mai faɗa ne.
Hatta shi kan shi general manager ɗin gidan nan ya sha faɗa cewa, "Aisha, you like violence." Ba zan taɓa manta kalmar nan ba. Wato ni ina son masifa kenan. Duk inda faɗa yake, ni can nake. Musamman in ya zo ga protecting ɗin interest ko kuma 'yan uwan aikina ko kuma colleagues ina wanda muke tare da su a cikin office. Akwai wayanda ka ɗan shaƙu da su, maybe za ka ce su ne ƙawayenka na office, working colleagues. In abu ya zo a kansu, ina ƙoƙarin in tsaya tsayin daka don fighting musu. Kaina ma bana bari, ballantana wani.